أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وآله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن الفئة الباغية الداعية إلى النار، الفئة التي شمرت من تحت الستار تعمل ليل نهار من أجل إبطال هذا الدين المحمدي الذي جاء وانتشر على رغم أنوفهم. Babu shakka tawagar azzalimai masu kira zuwa ga wuta, tawagar waɗanda suka zage dantse a ƙarƙashin ƙasa ba dare ba rana wajen ƙoƙarin ɓata risalar manzan Allah da wargaza masa addini wanda ya zo ba a san ransu ba, ya yaɗu bisa turmuza hancinsu. Ya'lamuna jayyidan min khilali الحديث المتقدم أن روح القرآن الكريم يتجسد في ذلك السكل الآخر الذي هو بمثابة التوأم الصغير لهذا الكتاب. Sun fahimci saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kan wannan hadisi da muke ta sharhinsa tun fara karatu, cewa ruhin alƙur'ani ya ƙunsu a cikin ɗaya tagwayen nasa wanda shine as-saqalani, as-siqilul asgaru. As-siqilul asgaru wanne ne as-siqilul asgaru? Huwa itratu baitin nubuwa, ‘ya'yan gidan annabta. Wa ya'lamuna jayyidan anna itrata baitin nubuwa yatamassalu ruhu hassani ba'da an-nabi fi shakhsiyyati al-imam Amir al-mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salatu wassalam. Kamar da sun fahimci ta kan saƙonnin da annabi ke ta bayarwa cewa ruhin gidan annabtar shi kuma ya ƙunsu a cikin shugaban tawagar 'ya'yan annabi. In ka ɗauki annabin shine ruhin gidan na biyu. Allazi aukala ilayhi annabiyyu muhimmata itimami ad-daraf ath-thani li hadha al-kitab al-aziz wa huwa at-tawil. Ya yaɗu sosai a cikin sahabbai cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa yadda Allah ya kallafa masa iyar da risala alƙur'ani, kuma ya ɗora saƙon tawili na alƙur'ani akan wato ƙaninsa, sirikinsa, shi yake ɗauke da sirrin manzo Allah na tawilin alƙur'ani. Kenan shi ne zai ƙara shewa manzon Allah alaihi salatu wassalam abin da ya ragu na daga wannan nauyi. Don haka ya kira su saƙalani. Shi ya yadda ƙur'ani as-siqilul awwalu, ɗan uwansa zai yadda tawilul ƙur'an, shine as-siqilus sani. Muhimmar yadda siqilus sani tana kan al-imamu Ali ibn Abi Talib. Wannan magana cewa muhimmar yadda siqilus sani tsare ma'anonin ƙur'ani da manufofin ƙur'ani da hadafan alƙur'ani da ƙyasta alburushin sirrin alƙur'ani shine at-ta'wil. Duk wannan ya ƙunshi waɗannan ma'anoni.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ne za ka yi. To tun daga nan suka gane sirrin siƙilus sani Ali. Kenan masu son su hana burushin alƙur'ani ko albarushin alƙur'ani ya tashi, me kamata su yi? Shine su ga duk abin da za su yi sun mutsike hasken Ali. Tunda annabi ya faɗa wa duniya, ni na iya da tanzili, shi zai iya da tawili. Maganan nan ta zo abu da yawa, ciki akwai musnadu na Imamu Ahli Sunna na 11,197, 11,228. Hakimu ya kawo ta a Mustadrak hadisi na 4622, ya ce sahihun ala sharɗin shaikhaini. Wannan hadisi da za mu kawo sahihi ne bisa sharaɗin Bukhari da Muslim. Ma'ana sihar hadisin daidai take da hadisin da ya zo a Bukhari da Muslim gaba ɗayansu, ba a ɗayansu ba. Wannan hadisi yana gaba da hadisin da a Bukhari kawai yake babu shi a Muslim, ko a Muslim kawai yake babu shi a Bukhari. Wa wafaqahu Zahabi, Zahabi ya ce haka ne, Annasibi As-Salafi ya ce haka ne. Wannan hadisi da za mu kawo, inji Zahabi, yana daidai da hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaita. Ibn Hibban ya kawo wannan hadisi a babu zikir qitali Ali alaihi salam min tawi ala ta'wil al-Qur'ani ka qitalil Mustafa alaihi salatu wassalam ala tanzilihi. Sunan fasalin kenan a Sahihu Ibn Hibban, babi da zai bayanin yaƙe-yaƙen da Sayyidi Ali zai yi akan tawilin Qur'ani wanda suke daidai da yaƙe-yaƙen da manzon Allah yi kan saukar Qur'ani. Haka yake a cikin Sahihu Ibn Hibban. Jazakallahu khairan. Da fata na ji. Har yau wannan hadisi a Haisami ya kawo shi a cikin Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid, shine hadisi na 14763, a babi mai suna babun fi qitalihi ala tawili, sunan babin kenan. Sai Baihaqi a cikin Dalailun Nubuwa ya kawo hadisin a juz'i na 6 shafi na 435. Ibn Kasir ma ya kawo shi, as-Salafi at-Taimawi an-Nasibi, a cikin Al-Bidaya wan Nihaya juz'i na 6 shafi na 247. Sannan ya kuma maimaita shi juz'i na 7 shafi na 305. Al-Muttaqi al-Hindi ya kawo hadisin a Muntakhabu Kanzil Ummal, shine na 32,977 da waninsu barkatai jama'a. Kuma hadisi sahihi ne bisa sharaɗin Bukhari da Muslim. Daga Abu Sa'idin Al-Khudri qala ya ce kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, mun kasance tare da manzon Allah, tsiran Allah da amincinsa su tabbata gare shi da alayensa. Fanqada'at na'luhu, sai takalmin manzon Allah ya tsinki. Fatakhallafa Aliyun yakhsifuha, sai Sayyidina Ali ya tsaya yana face takalmin na manzon Allah. Famasha qalilan, sai annabi ya matsa ya wato ya tafi kaɗan. Sun maƙala sai ce inna minkum man yuqatilu ala ta'wilil qur'ani kama qataltu ala tanzilihi. Aiki biyu ne, na gama da ɗaya a cikin ku akwai wanda zai ƙara samun. Ni na yaƙi kan saukarsa, akan ya sauka a tsare shi, a ida shi, a kiyaye shi.
Amma ma'anoninsa akwai wanda shi zai yaƙi kansu. Shi ne wanda Allah ya nufi taimaka min wajen iyar da saƙon tawilul Qur'ani. Ku ji da kyau. Fastashrafa alqawmu laha, sai kowa ya sha'awar maqamin, sai kowa ya sha'awar a ce ina ma shi ne. Wa fihim Abubakar wa Umar, cikin mutanen akwai Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar radiyallahu anhuma. Qala Abubakar, Sayyidina Abubakar ya ce, ana huwa, ni ne wanda zai wannan aiki ya Rasulullah? Qala la, ya ce ba kai ba ne. Qala Umar, Umar ya ce, ana huwa, ni ne shi, ma'ana ni ne wanda zan aikin? Qala la, ya ce ba kai ba ne, walakin khasifun na'li, wanda na baro yana mun facin takalmi shi zai wannan aiki. Fa atainahu, Abu Sa'id al-Khudri ya ce sai muka girka da gudu muka tafi gurinsa. Fa basharnahu, muka masa albishir, kaji abin da aka yanzu. Amma fa falam yarfa bihi ra'sahu, ko daga kai kalli mu bai ba. Ka annahu qad sami'ahu min rasulillah. Abu Sa'id ya ce kamar ya taba ji yadda muka ga bai gizo ba, magana ba sabuwa bace a gunsa, ya santa min rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka iya karawa a dalilin rashin gizo din irin al'amuran da ya san za su faru a sakamakon wannan nauyi da Allah ya dora masa na butulci da juya baya da taɗa ƙafa da jafa'i da wahalarwa da azabtarwa da salwantar ransa da ‘ya'yansa duka. Falam yarfa bihi ra'asahu faka annahu qad sami'ahu min rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wannan riwayar Abu Sa'id al-Khudri kenan. A riwayar Ibn Abbas gun Tabarani al-Kabir na ɗaya, hadisi na dubu, hadisi afuwan na 176, qala Ali alaihi salam, Sayyidina Ali alaihi salam ya ce wallahi inni la akhuhu, na rantse muku da Allah ni dan uwansa ne, wa waliyuhu, ni majibincin lamarinsa ne, wa ibn ammihi, ni dan baffansa ne, wa warithuhu, ni magajinsa ne, faman ahaqqu bihi minni, wa yafi cancanta yi wannan aiki kamanni? A riwayar Ibn Abbas masu magana suke cewa ko masu sharhi, wannan yana nuna maimaituwar abu. Haisami ya faɗa a Almajma'u hadisi na 14,765 ya ce rijaluhu rijalus sahihi, marwatan hadisin rijalus sahihi sun haɗa sharuɗan rijalus sahihi. Shine dai maganar ala sharɗin Bukhari wa Muslim ɗin waccan da Hakimu yayi, Zahabi ya tabbatar, ga Haisami shi ma yana faɗarta. A gun Hakimu hadisi ya kuma zuwa na 4620 daga Anas ibn Malik. Anas ibn Malik ya ce annan Nabiy sallallahu alaihi wasallama qala li Aliyin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Ali, anta tubayyinu li ummati ma ikhtalafu fihi min ba'di, kai ne zaka bayyana wa al'ummata abin da za su saba a kansa a bayana. Kun ga ana fito da sharri, ana annabi na sharhantar tawilin na me ma'anarsa, fito da ma'anonin alqur'ani waɗanda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai fito da su ba. Annabi ya ce kai ne zaka fito da su. In ana bi na cikin nutsuwa, kuna gani cewa Ba naɗi ba ne na ɗan adam, shi ma imami ba ƙoƙarinsa ba ne ya kai shi, wani zaɓi ne daga Allah. I da wannan risalar cikamakin risalar manzon Allah ce. Barin mutane akan wannan koyarwar shine barinsu akan sunnar Manzon Allah. Saɓawa wannan fahimtar rushe koyarwar manzon Allah ne. Rushe koyarwar manzon Allah shi ya rushe sirrin Ƙur'ani, ya bar mu da lafuzzan sirrin ƙur'anin kuma ya zama babu. Sai ga ayoyi rututu Allah ya janye tasirinsu, ya ƙi cika mana alƙawarin da ya yi, domin mu ma ba mu cika ba. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mun canja, ya canja. Ga yadda saƙon yake. Ya zama na wai a yau a faɗi saidi al'amufassirai ma sai an yi wani game-game, duk ga hadisan nan annabi ya gama bayani cewa haka Allah ya tsara addini, ni in iyar da tanzili, shi ya iyar da tawili. Aka inganta a sharaɗin Bukhari da Muslim. Yau ya zama sai jarumin gaske faɗan maganar kanta, faɗarta kanta ba duk ɗan da mace ta haifa zai iya yi ba. Yanzu akwai wanda idan za ka ba shi fan taɓo sama ya zauna ya maganar nan da nake, zai ce gwamma mutuwa ta karɓe shi. Ba don mai imani da ita ba, don ba dole zai iya tarar abin da za ta jawo ba. Faɗar kawai ga guraren. Wannan matsayi nasa ba naɗi ba ne na ɗan adam ko mu masoya, waji tsarin addinin ne haka. Barin sai hargitsa addinin. Za mu je gaba in Allah da gun tafsiri, a nan za ku gane sirrin karatun nan da nake. Kwama calar da aka yi a tafsiri ba za ku gane ta ba sai kun fahimci wannan matsalar, yadda aka bar gini ranza ne. Wakilin da annabi ya wakilta shi ya san kusumbin ƙur'ani da ƙazazarsa, aka kawo ƙarfan tama aka yi masa sasari, aka rufe bakinsa da shi, aka hana shi ya magana. Aka ƙirƙiri maganganun cewa ma annabi ya ce wanda duk ya magana kan alƙur'ani da ra'ayinsa ko ya daidai kuskure ne a muƙabilin wannan zantukan. Kuma mutane suka hau saboda a lokacin akwai kuɗi akwai makami a ƙarƙashin wannan ƙarairayin. Ga kuɗi, ga makami, ga kurkuku. In kana son a ɗaga ka sama ka san yadda za ka yi. In kana son a yi matan nasa'i gwada, ko a yi maka ta Ibnu Jarir ɗabari gwada, ko ka kai da takonka da kyar irin ta Shafi'i to gwada, ko kuma ka zama cikakken nasibi a ɗaga ka irin su wane da wane da wane da wane. To ga littafan cewa iyadda haƙiƙar saƙon Alƙur'ani Sayyidi Ali ne zai inji annabi. Da haka yanzu malaman tafsiri tambayi kansu wani saƙo ne daidai da wannan koyarwar, wanne ne shirme? Su daina yaɗa shirme, suna zaton cewa annahum yusinuna sun'an. Duk koyarwar da bata bi ta wannan tsarin ba shirme ce. Annabi Allah ya tsara wanda annabi ya kawo Qur'ani, ya tsara wanda zai tarjama ya tafsirinsa a cikin riwayoyi gashi. Jama'a, wannan hadisin shi ma Hakim ya ce sahihi ne bisa sharaɗin Bukhari da Muslim, duk da Zahabi ya saba mai a nan, amma Zahabi Hakimu ya fi shi gaskiya. Ba na son in shiga zancen don kar mu ja, in zan dinga tattankawa maganganun jarhi da ta'adili to za mu daɗe a cikin muƙaddimar Jawful Fara. Ni kuma ina son yadda kuke son dai ku je an ce Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Jama'a, fali ilmi hadhihi al-fi'ati al-bagiyati ad-dallati bi hadhihi al-haqiqa التي سرع بها النبي صلى الله عليه وسلم في غير ما حديث Saboda ilimin wannan tawaga ta azzalimai batattu masu kira zuwa ga wuta, la'anatullahi ta'ala alaihim wal mala'ikati wan nasi ajma'in. To saninsu da wannan sirrin shi yasa suka ware Ali da kibau ya babbu da dafi na yankan shakku, suka dinga ɗirka masa su. Don me? In dai aka bashi ya tasiri, ƙur'ani zai tasiri. Su kuma an san a dole suka shiga addini. To tunda an gane shi ma'aiki alaihi salatu wassalam an yi iyayi, wallahu ya asimuka ta hana, sai suka dawo kan mataimakin nasa. Ya zamana a kansa suka huce wancan haushi. Duk irin nau'in haushinsu kan annabi cikin ikon Allah, don Allah girmama ladan imami sai zama a kansa duk suka wuce. Abinda ba su yi wa annabi ba shi suka yi mai. Abinda suke ganin suna bin annabi na fansar ‘ya'yansu da jikokinsu, suka fanshe kan ‘ya'yansa da jikokinsa. Irin yunkurin da suka yi nasa hankaɗo annabi daga akaba na su tare shi akan hanya su mai kwab ɗaya, duk da bata yi ba suka koma kan wannan babban ƙani nasa suka yi wannan duk abubuwa nasu. Kuma duniyar musulunci ta dafa musu, ta dari masa, faɗarsa ya zama matsala. Sai ka shirya, in ba haka ba musulmi ne za su taso ma su ce ina ka nufa, ka ce gun annabi na nufa. Ko ba wannan saƙonnin ne kuna musawa? Ba da ku na jaba masu haushi. Idan akwai su, me matsayinsu? In ba mu gane babbaƙun nan ba, ku ganar da mu. In haka suke, me yasa kuke gaba da abin da suke ɗauke da shi na saƙo? Wa amilu jahidina tahalu baina hadha al-imami wa baina ada'i muhimmatihi hadhihi bi tariqatin bi turuqin mukhtalifatin wa hiyalin shatta. Sai da suka ga wannan aiki da Allah subhanahu wata'ala ya rataya shi da wannan limami, sun ga iyakar yanzu sun yi, sun ɓata risalar, sun hana tasirin, sun hana shi yi aikin. Hinan bi ikhtilaqi ahadisa kaziba tamna'u min al-istima'i ila ma inda hadha al-imam kama taqaddama ba'd zalik. Wani lokaci ya zama ta fuskar kirkirar hadisan ƙarya, za mu ta kawo su a tafsiri dan a kishiyanci waɗannan da muka karanta. Wahinan bistimali quwwatas sultanil ja'il kama hadasa fi ayyami bani Umayyah al-ashqiya kama sayati. Ta wani gun suka hana tasirin, dan na ga muku hanyoyi daban-daban suka bi. Sun yi amfani da ƙarfin mulki na zalunci akan wannan bawan Allah, yadda ta faru shekara 100 a daular Banu Umayya, ana gasa masa gyada a hannu da shi da haularsa da wanda suka yi imani da wannan saƙon. Kama sayati, shi ma bayani zai zo a gaba. Wa ɗauran bi nasbil masalibi wal iftira'ati ilayhi kama fi sababi nuzul ayati sukuri. Wani bin kuma suka yi amfani da ƙirƙirar ƙarairai da masalibu da aibuka yadda za su yi ƙas da alƙadarinsa, kamar yadda ta faru a ayar la taqrabus salata wa antum sukari, suka ce kansa ta sauka. Wannan duk za mu tara a tafsirai, da ƙirƙire-ƙirƙiren duk suna nan, da masalibin duk suna nan. Wasa ya ti aidan wa tarata bi inkar al-ahadith al-amirati bi tamassuki bihi misal hadith as-saqalai. Wani lokacin suka bi usulubin musa hadisan kansu, bayan an ƙirƙiri wasu a gefen su na ƙarya kuma a musa na gaskiyar, kamar hadisin saqalaini. Hadisin saqalainin nan na gaya muku kaɗan daga malaman irin ta'adnutin da suka kansa. Wa hadisu tawili almutaqaddimaini wa amsalu ma kama fa ibn al-Jawzi wa Ibn Taymiyyah wa man shaka lahum.
Da hadisu tawil, anta tuqatilu ala tawilihi, Ibn Taymiyyah ce ƙarya ne. Inni tarikun fikum saqalaini, Ibn al-Jawzi ce ƙarya ne. Hadisi a sharaɗin Bukhari da Muslim, kuma duka biyu a sharaɗin Bukhari da Muslim suke. Shi ɗayan ma Muslim ya kawo shi. Amma waɗannan malamai wa man shaka lahu ma da ire-irensu kafinsu da bayansu suka ce ma ƙarya ne gaba ɗaya. To wannan dina irin hanyoyin yaƙar iyar da saƙon da rabe tsakanin ƙur'ani da sirrin alƙur'ani su ne saƙalani. As-siqilul akhar wa marratan bi ikhtilaqi tawilatin batilatin lil haylulati bayna ar-risalati allati ta'miluha tilka al-ahadisu bi sarfi an-nas an idrakiha fadlan an ya'malu bi madmuniha. Wani lokacin kuma suka yi amfani da ƙirƙirar wasu irin tawiloli, ba su Musa ba, wasu suka ce sun yadda ya inganta, amma ba nan gizon ke sa ba ce ba manufar hadisin ba kenan. A zo da tawili na rainin hankali a kaɗa hadisin a wani gu daban da shi, ya zama gwammama a ƙaryata. Ita tafi yawa kuma wannan tafi yawa a cikin malamanmu da sufaye da mazhaba, a nan suka fi su kuma ba su da jara'a Musa annabi ya faɗa, sai dai jara'a juya abin. To malamanmu nan suka fi kifewa. In ka ji musawaran can, to can ɓangaren salafiya ne, ko ƙirƙirar wani a gefen wani salafiya ne da khawariju, ko da ke ɗaya ne. Amma in ka ji maganar tawili, to mafi yawa ya fi abunmu. Eh, Allah ta'ala ka yayi. Misali ma fa'ala, to a cikin sun su ma an samu waɗanda ba su bi usulubin malamansu ba, sun yadda da ingancin hadisin ko hadisan, wataƙila saboda sun zo a zamanin naƙadi lazi'i kamar irin su Albani, suna cewa ba haka ba su saƙaf za su taso, su Sa'id Mamduh da ire-iren su, ballan uwa uba irin su a Shekul Habashi. To ai mu ka aje mu gefe ma, ai mu ba su san muna ba tukunna. A Shekul Habashi wanda ya Albani tsawo tsayi ya sa ya zauna da Shekul Habashi, ya raina kansa, ya ɗauka bai taɓa karatu ba. A ranar ya gane bai taɓa karatu ba. Wannan zaman nasu tattauna da Shehul Habashi tana da kyau a samu lokaci a yi arzinta. To kamar shi Albani a sahiyarsa ya kawo hadisin ya inganta duka biyun, ya inganta su, ya saba Ibn al-Jauzi, ya saba Ibn Taymiyya, ya ma yi wa Ibn Taymiyya naqadi akan cewa bai kyauta ba, cewa matsalan ba sagun raddi ga shi a ya wuce gona da iri, sai kuma da ya matsaye abin da ya fi na Ibn Taymiyya muni, shine Musa saƙon da hadisin yake ɗauke da shi. Ya ce abin da Shehul Islam ya yi bai ba, hadisi sahihi ne. To amma da ya matsa gaba mai yayi? Sai ya zo da abubuwa na tawila tawila ba dilai, fa ata bi ma la yaqillu khubsu an khubsi alladhi radda alai. Munin abin da bai gaza munin abin da yake wa raddin ba. Ba zan tsawaita ba ita wannan mas'alar. A hadisin da ya inganta na nan a silsilatul ahadith sahiha na 4 a shafi na 355, hadisi mai lamba ta 1761. Kuma alhamdulillah, kama yumkinu mutala'atu ma radattu bihi alaihi, ni ma kuma alhamdulillah na zura guga ta tare da ban isa komai ba. Amma innal maqadira idza sa'adat alhaqatil ajiz bil hazimi. Na riskar da raddi lazi'i ga Albani, raddin da ina tabbata ko bai kai na waɗancan fararen ba, bai gaza ba. A muƙaddima juz'i na 2 daga shafi na 225 zuwa 242. Walil alhamdu, ba sai na kawo wannan magana ba tunda akwai ta a muƙaddima, kuma na fassarta gun. Mai neman wajen wannan bayanin ya iya neman karatun da aka yi. Jama'a, Hadha alladhi sana'ahu al-Albani la yusawi shay'an la yuqasu bima fa'alahu Ibn Taymiyyah inda raddihi ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. To shi Ibn Taymiyyah bayan inkarin isiha sai kuma ya dawo yayi wani abu wanda shi ba tawili ba. Da tawili irin yadda Albani da sauƙi ba sauƙi a bata, amma akan abin da Ibn Taymiyyah yayi abin munin ya ninninka muni, domin magana yi da annabi mutum da mutum, ba tawili ba, mayar wa annabi martani ya mai tambaye tambaye da zai ce ya bar wa mutane 'ya'yan gidansa, da wace hujjar ya bar wa mutane su. Ga lafazin a Minhajul Bid'ati nasa, juz'i na 4, shafi na 58 zuwa ƙasa ko zuwa sama. Ga yadda ya mayar da annabi cewa ya bar mana nauyi ko masu daraja biyu, ƙur'ani da 'ya'yan ɗakinsa, 'ya'yansa Sayyidina Ali da 'ya'yan Sayyidi Ali da jikokin Sayyidi Ali. Ibn Taymiyyah sai ce idza lam yakunu alimina bima rawahu jadduhum fama yusna'u bihim. Idan 'ya'yan annabi ba su san hadisan kakansu, hadisan da aka ruwaita gun kakansu ba, to ya za mu yi da su? Ya kora zuwa faɗinsa, wa anta tajidu kasiran min bani Hashim. In kai bincike cikin waɗannan ahlul baitin, su ne Banu Hashim, sayawaye Ahlul Baiti, ka same su la yahfazul qur'ana, mafi yawa ko qur'ani ba su haddace ba. Wala ya'rifu min hadisin nabi sallallahu alaihi wasallam illa ma sha Allah, ba su san komai hadisi ba sai dai illa ma sha Allah, illa ma sha Allah. Fa biman ya atammu, ya kora ya ce fa biman ya atammu nasu, da wa za a yi koyi? Wa amman ya akhuzuna, gunwa mutane za su karɓi ilimi? Amman ya arifu ma ja bihi jaddum, gun waɗanda suka san abin da kakan Ahlul Baiti ya zo da shi? Aw amma la ya arifu zalika, ko gun wanda ba su san abin da kakansu ya zo da shi ba. Kamar yana ga annabi kenan da kace mu riƙe su, to gun wanda suka zo suka san abin da ka zo da shi za a remi addini, ko gun juriyar ka jahilai da ba su san abin da ka zo da shi ba. Walaula annan nasa wajadu inda Malikin wa Shafi'i wa Ahmad aksara bima wajadu inda Musa ibn Ja'farin ko Musa ibn Ja'farin wa Ali.